Bismillahir Rahmanir Rahim. Zinatu kashi na 12. Zai ta amsa da to, yanzu kuwa inna. Tare da koma wajen wankinta, nan da nan ta gama cike da ɗoki, ta ɗora masa abincin rana, shinkafa da wake. Da mai da yaji, ta yanka salad tare da dafa rufaffen kwai, ta saka a food flask don tinkan ta ɗaura. Inna ta tafi gidan suna da bawan Allah. Wanka ta faɗa, tana fitowa ta ɗauko wata riga da skirt na atamfa small holland ce, maroon color da golden, yana daga cikin kayan da Lubi ta aiko mata da su. Farar hoda kawai ta shafa tare da murza kwalli. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, tana cikin ninke kayan da ta cire ta yi sallamar su Lubi. Wanda da gudu ta fito ta rungume Lubi, rawansu da saɗi yau wata 5 kenan, sai dai waya. Ɗaukar Abdul ta yi ta shiga cikin falon inda tana mamakin ƙara girman da Abdul ya yi. Gaishe da Lubin ta yi, Lubi ta amsa da, "Lafiya lau. Wai maman bawan Allah, mene sirrin ne? Kin ga yadda kika yi kyau wai?" Zai ta yi dariya. "Ba na son zolaya Lubi, kin fara kenan ko?" Ci gaba suka yi da hira, sannan zai ta tashi ta ɗauko mata ruwan sha. Ita ko sai kallon zai take yi, a ranta tana faɗin masha Allah. Allah ya yi halitta. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Addu'ar da ya kamata a ce muna yi kenan yayin da muka ga mutum ya mana kyau. Saboda kai baka san bakinka ba. Allah ya sa mu dace. Zai ta ce, "Wai ina abban Abdul, na ga bai shigo ba ne." Lubi ta ce, "Yana waje yana gaisawa da mutane. Ni dai bari na sauke abinci, yunwa nake ji." Abdul kuwa sarkin labari, sai surutu yake yi kasancewar bakin shi yayi saurin budewa ba kamar bawan Allah ba. Shi sam ba shi da magana, bar shi da yawo dai. Zuba masa abinci ta yi tana bashi, ya ce, "Mommy, ni da kaina." Dariya ta yi sannan ta ɗauke shi, ta sauke shi. Daga jikinta ta tura masa abincin. Lubi na idarwa suka ji sallamar Ishak, don haka zai ta janyo hijab ɗin don ta saka. Shigowa falon ya yi suka gaisa da Zi. Sannan ta tashi ta ɗauko plate da spoon ta kawo musu, ta ba su waje don su ci abinci. Da yamma inna ta dawo ta ce, "Jama'a, kun je ni shiru ko? Wallahi biye biye na yi Zaria." Lubi ta gaishe ta suka ci gaba da hira. Lokacin Abba Abdul ma ya fita gari. Inna ta yi gyaran murya ta ce, "Mun ga tsaraba, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ba kwa gajiya da hidima." Lubi ta amsa, "Ba komai inna, kaɗan ne ba yawa." Inna ta ci gaba. "Libabatu, kin san na ɗauke ki tamkar ɗiyata da na haifa ciki na ko? Don haka ya zama dole na muku faɗa a matsayina na mahaifiya. Ya kamata a ce kun je kun gaida gwaggo, mahaifiyarsa ce. Duk laifin da ta yi bai dace a ce yau wata 7 ko leka ta Ishak bai yi ba, bai kuma yi ba fa. Ke matarsa ce, ya kamata ki masa nasiha, da ki ɗan lallaɓa shi akan haƙƙin iyaye. Ki yi haƙuri, na san an ɓata muku, kun ji ko?" Lubi da take sauraron inna ta ɗago ta ce, "Wallahi inna, tafiyan nan ma da niyyar za mu je ɗan bushiyar muka yi, da ƙyar na lallaɓa shi ya amince, ba irin maganar da bana ma abban Abdul, amma insha Allahu, Allah insha Allahu gobe can za mu je." Inna cike da jin daɗi ta ce, "Madalla da mace ta gari, Aishak ya yi dace da mace, rashin fahimta ne kawai irin na yaya. Haka ya fi ai, ki ci gaba da haƙuri. Ba a taɓa cewa wani gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare." Lubi ta ce, "Haka ne inna." Sannan suka ci gaba da hirarsu, ita dai Zai na jin su. Da daddare bayan sun kwanta, Lubi take tambayar Zai ci gaban da aka samu game da magani. Zinatu ta bata labarin yadda aka yi. Lubi ta ce, "Insha Allah za a dace, addu'a ita ce takobin mumini." Ci gaba suka yi da tattauna matsalolinsu don ba sa ɓoye wa juna sirrinsu. Yadda suke da Lubi za ka rantse ‘yan uwa ne, irin shaƙiƙai ɗin nan. Don ko abban Abdul mamakin wannan shakuwa tasu yake yi. Da safe su Lubi suka shirya suka kama hanyar yayi hayin ɗan bushiya. Har bakin mota ta musu rakiya, tana jin kamar kada su tafi. Don Luba mace ce mai shiga rai ƙwarai. Wannan kenan.
Ban gane ba malam, wane irin aiki ne haka? Kwana nawa muka yi da kai? 3 ko? Amma saboda ka raina mini wayo, kai ne har kwana 5? Mukaddas, wai yaushe ka fara ƙarya ne iye? Cike da tsoro ya ɗaga ido ya kalle ta ya ce, Baby, I'm sorry. Mashin ɗin da muke gyara ne, ba mu kammala gyarawa ba, kuma ko hutu ba mu samu ba. Yanzu haka an ce ana iya neman mu a koda yaushe. Shiru ta yi tana so ta karanta gaskiya abin da yake faɗi. Shi kuwa Muƙaddas sai zufa yake sharewa. Ya rasa yadda aka yi yanzu yake yi mata ƙarya. Baya son ta san ya je gidansu saboda sanin halinta ƙiri-ƙiri. Take nuna ba ta son iyayensa. Kamar wani wawa, haka ya matso kusa da ita yana son shafa ta. Ɗan taɓa mata fuska ya yi kaɗan tare da saurin janye hannunsa kamar wanda electric shock ya kama. Jin bata masa masifar ba wacce ta saba, ya sa shi janyo ta jikinsa, yana ɗan sumbatar wuyanta tare da lasar gefen wuyan kamar ya samu alewa. Sosai ta fara rikice masa saboda Mardiya ba ta da wahalar ansar sako. Kuma gashi kwana 5 ba su gamu ba. A matsa take sosai, hakan ne yasa ta yi saurin riƙe masa kai. Ta fara masa wani hot kiss. Ɗaukan ta yayi ya jefa kan gado. Abin sirri ne, ba sai na iya faɗansa ba. Wannan kenan. Abu ne zaune a ofis ɗin Malam Ariyat yana masa bayani akan abin da ya faru da Muƙaddas ɗin. Shiru malam yayi sannan yayi gyaran murya. Gaskiya Professor, ɗanka yana tare da sihiri sosai a kansa. Amma gaskiya sai dai na haɗa ka da wani malami a Kano, don aikin nan na da matuƙar wahala sosai. Ajiyar zuciya Abu yayi, ya kalli malam. To shikenan, babu matsala. Shi yasa nake son ka malam. In ba za ka iya abu ba, kana faɗa ma mutum gaskiya, ba kamar wasu malaman ba, da sai dai su ta yi cin kuɗinka. Ka bani lambar wayar mutumin, zan kira sa. In ma ta kama na je, zan je da kaina insha Allah. Malam Ariyat ya ba ma Alhaji Ibrahim namba wayar mutumin. Sannan Alhaji ya masa godiya ya tafi. Da daddare bayan ya gama cin abinci ya kira nambar Malam Yahuza. Daga ɗaya ɓangaren aka yi sallama. Assalamu alaikum. Abu ya amsa da wa alaikum salam. Sannan ya masa bayanin abin da ke akwai. Malam Yahuza ya ce, Kwarai, ɗazu Ariyat ya mun magana, za ka kira ni. Amma maganar nan ba ta waya ba ce. Alhaji zai fi kyau ku zo tare da mara lafiya. Godiya Abu ya masa tare da faɗin, To, na gode, bana na gode sosai. Yaushe kenan za mu zo? Malam Yahuza ya ce, Eh to, ku zo ranar Asabar. Ka ga nan da kwana 5 kenan. Godiya Abu ya masa sannan ya kashe wayar. Kallon Umi yayi da take sauraron sa ya mata bayanin abin da ake ciki. Amsawa ta yi da, Abu, Allah ya ba da nasara ya kuma yaye wannan musiba. Sai ka kira muƙaddasin ka faɗa masa ya shirya game da tafiyar. Amsawa ya yi sannan ya ɗauki wayarsa ya yi dalin lambar ɗin muƙaddas. Sai da ta kusa tsinkewa aka ɗauka. Cike da masifa Mardiya ta ce, Haba haba, uban waye yake kiran mijina da daddaren nan? Sarai ta san wane ne ya kira, amma tsabar rashin kunya ya sa ta faɗa haka. Shiru Alhaji Ibrahim ya yi, ya kamar ruwa ya ci shi saboda tsabar kaɗuwa. Ya ce, Uban muƙaddas ɗin ne. Hararar waya ta yi kamar abun na gab da ita ta ce, Ka yi haƙuri ya yi barci, ba zai samu damar ansa wayarka ba. Kit ta kashe wayar. Shiru Abu ya yi da waya a hannu cike da mamakin abin da Mardiya ta masa. Ashe yarinyar nan ba ta da mutunci haka? Ummi ce ta kalle sa ta ce, Abu, lafiya? Na ga kayi wani iri. Ba ta labarin abin da Mardiya ta yi masa yayi. Cike da ɓacin rai Ummi ta ce, Ka gani ko? Abu ni fa ban san me yasa na tsani shegiyar yarinyar nan ba. Kwata-kwata ba ta da kunya, ba ta da tarbiyya. Allah ya sani, ita nake zargi da duk abin da ke faruwa da wannan yaron. Abu ya katse ta. Haba Maryama, ki daina faɗin haka.
Zato fa zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Ba na son ki da zargi. In halinta ne ma, ai za ta tsince abin da ta shuka a gaba. Muƙaddas addu'ar ki kawai yake buƙata. Kin ji Ummi? Gobe na kira sa in na tabbatar ya fita aiki. Ci gaba yayi da kwantar mata da hankali. Shi da aka mawa rashin kunyar ma, har ummin ta fisa jin haushi. Dama Ummi mace ce da ba ta sa raini sam, akwai ta da zuciya sosai. Washe gari da sassafe, Muƙaddas da Abu suka kama hanyar Kano. Kasancewar tsakanin Katsina da Kano ba nisa, awa 1 ne da rabi. Ya kai su ƙofar mata gidan malam. Ba su sha wahala ba kasancewar sananne ne sosai a ƙofar. Iso aka yi musu zuwa falon da yake zaune, wanda yake saukar bakin shi. Bismillah, bismillah ku shigo, cewar malam. Zama suka yi a kujerun falon tare da ƙara gaida malam. Yallaɓai, barkanku da zuwa. Abu ya amsa, suka ƙara gaisawa. Malam ya ce, na ji matsalar ku kaɗan, amma zai fi kyau ku yi mini bayani dalla-dalla. Abu ya kalli Muƙaddas ya ce, ai sai ka masa bayani tukunna. Ƙasa ya yi da kai tare da faɗa masa duk wata matsalarsa. Shiru malam ya yi sai da ya gama jin jawabin Muƙaddas yake ce masa, gaskiya wannan lamarin abin dubawa ne, sihiri ne sosai da ƙulli da ba kowanne boka zai iya wannan aikin ba, da har mutane da dama za su ɓata hankalinsu su manta da mutum. Kai yaro, yaushe rabanka da ka yi karatun Alkur'ani? Shiru Muƙaddas ya yi yana son tunawa. Da ƙyar ya ce, wallahi ina jin zai kai shekara 3. Inna lillahi. Abu ya ce tare da faɗin, Muƙaddas, kai ɗin mahaddacin Kur'ani, ka ce ko tilawa ma ba ka yi? Malam ya ce, kwantar da hankalinka yallaɓai, ba yin kanshi ba ne. Malam ya kuma tambayarsa, jami'in sallah fa? Muƙaddas ya ce, gaskiya malam bana zuwa. Ci gaba da masa tambayoyi sannan ya ce, babban abin da aka yi maka aka gama da rayuwarka shine hana ka ibada. Da a ce tun wancan lokacin ka yi ma iyayenka magana, da abin bai lalace haka ba. A biya gyaran murya ya ce, a kar makallahu, yanzu menene abin yi? Malam ya murmushi, ku kwantar da hankalinku, addu'a ce kawai za mu masa. A fiya wata jaka guda. Kullum da safe ya sha kan ya ci komai. Insha Allahu wannan dannewa da nauyin zuciyar zai tafi. Zai ci gaba da rayuwarsa ta bauta ma Allah. Kuma haka shine zai fara kawo masa sauƙin wasu lamuran. Abu ya ce, mun gode. Sannan ya ce, to malam, game da maganar iyalinsa fa da ta ɓata. Malam ya shiru sannan ya ce, eh to, gaskiya ban ɓoye muku ba, ba zai iya tuna ta ba a yanzu. Sai dai ku ci gaba da masa addu'a har ranar da za su yi ido biyu da ita. Kwata-kwata ku daina masa maganarta, saboda aljanin da ke saka shi farfaɗiya yana tashi masa ne in har ya yi ƙoƙarin ya tuna da matarsa. In har Allah ya sa sun yi ido biyu je zai tuna da ita. Alhaji, addu'a za ku yi, ita ma Allah ya jiyo da hankalinta gida. Godiya a biya masa. Sannan suka siyo fiya wata. Malam ya addu'a ya ba su akan kullum ya tabbatar yana sha. Kudi abu ya ba malam sadaka sannan suka tashi suka tafi. Wannan kenan. Yanzu Karkuzi me ya abin yi? Ni fa tun jiya na bar shi yayi tafiyar nan. Kada ki damu, ki riga kin yi kuskuren barin shi ya tafi. Asirin da ke jikinsa na mallaka na iya warwarewa. Cike da tashin hankali Mardiya take faɗin. Na shiga uku na lalace. Karkuzi kai wani abin mana. Murmushi ke tayi ya ce, kwantar da hankalinki ‘yar gari. Ke dai kawai ki bani haɗin kai. Ki ga aiki da cikawa. Jiki na rawa Mardiya ta amince. Tashi yayi ya ce, bi ni ɗaki ki gani. Minti kaɗan ne buƙatar ki kuma za ta biya.
Bin shi ta yi, gabanta ne yake dukan uku uku. Wani ɗan hakurki ne ɗakin. Cikin burkarsa ta asiri da falo. Mamaki ne kama Mardiya, dan ɗakin ya ji kayan alatu na more rayuwa. Cikin ɗakin kuwa wani makeken American bed ne, mai tsada ga kyau. Sakin bakinta ta yi cike da mamaki. Matsowa Karkuzu ya ce, "Kina mamaki ko? Yanzu ba wannan ba ne a gabanmu." Gab da ita ya matso, har numfashinsu na haɗuwa da juna. Ba abin da ya fita da mata hankali irin warin jikinsa. Numfashi kawai ta ɗauki, Karkuzu ya ci gaba da romancing ɗinta ta ko'ina. Kun san halin Mardiya, da an fara shafa ta, take rikicewa. Nan da nan kuwa ta birkice masa, ta manta cewa da Karkuzu take tare ba wai Muƙaddas ba. A haka suka yi ta aikata masha'a. Tun Mardiya na enjoying abin har ta gaji. Ga ta dama da ciki. Kuka sosai take yi tana ba shi haƙuri. Bai san ma tana yi ba. Sai da aka kusa shafa aure ya gaji ya barta, ba dan ya gaji ba. Gani ya yi ko motsi ta kasa, a haka ya tsallake ta ya barta. Da ƙyar Mardiya ta saka kayanta ta janyo jiki ta fito. Kallonta ya yi ya sheƙe da dariya ya ce, "Aikinki na kyau kuma buƙatar ki ta biya." Sannan ya ɗauko mata kullum maganinta ya bata tare da mata bayani. Haka ta fita tana tafiya da ƙyar. Gashi yaron cikinta sai motsi yake yi kamar zai fito. Wannan kenan. Mirgina-mirgina kawai take yi a ɗakin hotel ɗin da ta sauka a Suleja. Na shiga uku, me ke faruwa da ni? Tambayar kanta take yi. Ƙara ta saka saboda wani azababban ciwon ciki da take ji. Haka ta yi ta salati babu mataimaki har ta fara jin danshi-danshi na bin cinyarta zuwa kafafunta. Ƙara ta saki tare da janyo landline ɗin ɗakin. Ta kira reception tare da faɗin, "Please, ku zo ku taimake ni, ku kai ni asibiti, I'm sick." Dungurar da wayar ta yi ta ci gaba da kuka. Ba abin da take so sama da haihuwa. Gashi Allah ya bata, amma tana shirin yin abortion. Ta baras. Kwankwasa ƙofar aka yi. "Madam, open the door, please." Da kyar da siɗin goshi, Mardiya ta rarrafo ta kai bakin ƙofa tare da murɗaki. Ta zube a ƙasa, tana jan numfashi. Dan ta yi bala'in zubar da jini na cikin. Cikin lokaci kankani, reception ɗin ne suka cicciɓe ta cike da tausayawa. Aka kai ta asibiti. Suna zuwa aka kai ta cikin ɗakin haihuwa. Wanda kafin duba ta ma, Mardiya ta shiga shock, ba san inda take ba. A haka ɗin suka zo suka taimake ta, suka ciro abin da ke cikin nata. Dan ya zama dole a cire sa. Su kansu likitocin abin da suka gani ya masifar ba su tsoro. Wani irin ɗanyen nama ne, rijigim. Ko kusa ko alama bai yi kama da mutum ba. Numfashi abin yake yi kamar mesa. Saka shi suka yi cikin bedsheet ɗin asibitin. Suka gama duk abin da za su yi cike da dagiya suka fito. Receptionist ɗin nan guda ɗaya suka yi ma bayanin abin da ya faru. Amsa musu ya yi. "To mu ba mu da haɗi da ita. Hotel ɗinmu ta zo muka kawo ta. Ga jakarta nan, mun tafi mata da ita." Suka saka kai suka ƙara gaba. Sai bayan awa 6 Mardiya ta farfaɗo. Kuka ta saka sosai da ta shafa cikinta ta ji wayan. Nurse ɗin da take kula da ita ta ce, "I'm sorry madam, mu kanmu abin da muka ciro miki ya ba mu tsoro. Ba mu taɓa ganin wannan abin ba." Gaske ta yi tare da sauraron nurses ɗin. "Ina jakata?" Nurse ɗin ta miko mata, sannan ta ɗauko wayarta ta yi dialing lambar ɗin Sholi. "Hello, ƙawa, ga na a Suleja, ina cikin matsala, please. Don Allah ki zo ki taimaka min." Daga ɗaya ɓangaren aka amsa da, "Yanzu za ki ganni kuwa, ki bani address." Wayar ta miƙa nurse ɗin ta yi ma Sholi kwatance. Sannan Mardiya ta buƙaci ganin me ta haifa. Nuna mata zanin da aka lulluɓe halittar ta yi, sannan cike da tsoro nurse ta bar ɗakin, don abin babu ko kyan gani. Mardiya ta isa gare sa tare da buɗewa, idan ta yi arba da wani abu, wani irin ihu ta saka, tare da faɗuwa ƙasa tim. Kamar kayan wanki.
Da baya da baya ta yi ta jan gindi tana faɗin a'a. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 12. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 13 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV.